Amfaninsa ya fi ƙarfin tunaninka. Da farko, wannan sinadari ina ɗauke da manyan sinadarai waɗanda suke bayar da gudunmawa masu yawa. Na farko, suna ɗauke da irin su calcium, potassium, iron, phosphorus, vitamin C, vitamin B6 da makamantan suna da yawa. To idan muka ɗauko abu guda ɗaya, za mu ce wannan furen ayaban ya ya kamata a yi. Yau Turawa da Larabawa ɗaukansa suke yi su daddatsa shi. Idan suka daddatsa shi, wannan jan da kuke gani, suna haɗa masa kayan miya su dinga tafasa shi, suna romansa, suna miyarsa. Bari ka ji kaɗan daga cikin abin da romansa yake miyarsa, su tsatsaga shi su yi miyarsa. Na farko, idan aka yi haka, duk mutumin da ike da mummunan ciwon daji, mummunan ciwon daji, to in dai yana shansa, idan kansar ƙwaƙwalwa ce, idan kansar mahaifa ne, idan kansar mama ne, idan kansar ƙoda ce, idan kansar hanta ne, to insha Allahu ka samu magani da zai baka cure da izinin Allah. Banda relief, zai baka cure da izinin Allah. Don an ce kansa ta gajiyar da al'umma. To ɗan uwa, ɗauki wannan. Shi wannan ɗan tsiro, abin mamaki, akwai wani ruwa da ake kiransa progesterone. Progesterone hormone ruwa ne da ike daidaita al'ada ga mata. In aka samu lalacewarsa, ƙarancinsa, ana samun dysmenorrhea, menorrhagia, metrorrhagia and amenorrhea. Akwai cramp, wato tsananin ciwon mara yayin al'ada, abin mamaki, da kuma zubar jinin al'ada fiye da kima, da kuma komowar jinin al'ada bayan ya tsaya, da ɗaukewar jinin al'ada. Sanadinsa dakatawa na progesterone, gurɓata na progesterone, imbalance na progesterone hormone. Wannan ina rantse ma da Allah, a bincike gabatacce ina ƙunshe da progesterone. Da za a dinga tafasa shi ana sha, dukkan matsayin abin da ya shafi mahaifa, to an samu ingancin lafiya. Abin mamaki, shi wannan sinadarin ina ɗauke da yawan vitamin V, yana ɗauke vitamin B, ina ɗauke da mafi yawan calcium, potassium. A sanadin yawansa yake ƙone mummunan nicotine a cikin zuciyar ɗan adam. In aka ce nicotine, wanda ake samunsa daga cikin tobacco, wato nicotine shine dalilin da za ka ga mutum ina shaye-shayen kayan maye amma ya kasa barinsa. Idan ka biyo mu a hankali, duk ɗan da ike shan kayan maye ya ƙi bari, wiwi ne, cocaine ce, a'a, da sauransu, duk dai kayan maye da kuka sani, to in za a dinga amfani da furen ayaba, ina nufin banana flower, ana sarrafa shi ko yana sha a shayi, da izinin Allah zai zama ya rabu da wannan kayan shaye-shayen. Ɗan uwa, yi tsayi ka nutsu ka kalle shi, ka gan shi da me yayi kama a jikinka, a cikin jikinka, za ka ce ya yi kama da zuciya. To ina tabbatar maka ɓangaren wato heart attack, ciwon zuciya, ko kuma ainihin abin da ake kira endocarditis, zazzaɓin cikin zuciya, myocarditis. Ka fahimta ko? Wato zazzaɓi na salar tsokar zuciya, ko taruwar jini, ko rashin function na ita zuciya, ko slow working na aikinta. In dai za a dinga zuba maka wannan ana tafasa shi kana shansa kamar shayi, zai daidaita aikin zuciya. Masu shuga, ga maganin da yake ɗauke da inganci na insulin, ana tafasa shi a yi amfani da shi, i zama an samu magance ciwon diabetes. Ɗan uwa, yanzu na fara bayani akan tsiron Wato hudar ayaba, ina nufin banana flower. Allah Subhanahu wata'ala ya ce.